To wannan sirrin yanda ake aikata shi, kamar mutumin da in yayi jalabi bai ganin abun nan ɗinsa, bai ganin jalabin. Yawwa. To ya kasance kuma akwai malaman da suke sace ma mutum jalabi. Yawwa. To wannan akan samu farin yanki haka, farin ƙyalle mai kyau, mai faɗi sosai kamar yadi 2. To sai a rubuta wannan hatimin na farkon nan, sai a rubuta shi yanda aka gan shi haka ɗin za a rubuta shi. Idan aka rubuta, bayan an rubuta, to sai a zo a wannan ɗinsa, sai a sake juya shi kuma sai a rubuta ɗayan hatimin na ƙasan, sai a juya shi a rubuta shi wancan ɓangaren. Yawwa. Shi ma sai a buɗa shi wannan da'irar hatimin, rijiyar hatimin za a buɗa ta babba, yanda ko ka sa wa'innan abubuwan da ke cikin Allahu Muhammadu ɗin nan da Jibrilu da sunanka, yanda ko ka sa su akwai, za ka rage filin da za ka zauna a ciki. Yawwa, za ka rage filin da za ka zauna ciki baka taɓa wa'innan abubuwan ba. To duk lokacin da ka zo za ka yi aiki, sai ka shimfiɗa wannan ƙyallen, sai ka shiga cikin wannan rijiyar hatimin, sai ka zauna ka yi nafilanka, ka zauna ka ci gaba da ayyukanka. Insha Allahu duk abin da ka ja za ka ga tasirinsa. Sannan kuma shi irin malaman da suke sace wa mutum jalabi haka da wasu addu'o'i, ko ka yi wani jalabi malaman sai su sace. To insha Allahu daga lokacin ba wanda zai sake satan maka jalabi insha Allahu. Kuma duk abin da ka yi za ka ga tasirinsa. To muna muku fatan alkhairi kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna neman afuwa.